Alhamdulillah, wani taimako na daga Allah. Duk mutum ya zan karimi mai jinƙan al'umma, wallahi in ka ce kai faɗa da shi bane ya ci ka. Baba Alu 2007 zuwa 2015, duk ɗiyan da ba ɗiyan kowa ba suna son hukuma wata ɗaya jihar Sokoto ana bugun gaba da su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne ya kaddara yau dan wasa mun ɗan ɗau lokaci kusan sati 3 ko 2 ba mu ce ƙala ba. To a sanadiyar yawace yawacin da mun kai na alhairi na buɗe ayyukan da mai girma gwamna ka yi ƙauye da birni. To wannan shi a sanadi wani lokaci jama'a za ta zo muna tun wanda muka dawa malice yayi. To alhamdulillahi, muna daɗa ƙarawa Allah godiya akan wannan ni'ima da ya yi muna ta haziƙin gwamna, matashin gwamna mai imani, mai tausai, mai jinƙai, mai kula da abin da ka tahiya yana dawowa. Harkar tsaro, masu complain kanta suna ganin yadda ta taya cikin sirri, alhamdulillah ana samun nasara. Harkar siyasa muna ganin yadda ta ka goye. Alhamdulillahi, duk nasarorin da aka buƙata Allah shi ba Ahmadu Alu ya same su. Ubanmu, uban tahiyanmu Baba Alu, wanda muka alfahari da shi, wanda muka biya ido ruhe ko da yaushe. Ba mu taɓa da na sanin biyar Baba Alu ba. Ba mu taɓa wayuwar gari mun kaji mun tsane wani abu wanda ya shahi Baba Alu. Baba Alu in ƙayoyi ya jera an ka ce su a jam'iyya da nan habbo ɗin ga muna taka su mutum. Baba Alu yana da muhimmancin da duk ɗan siyasar da a Sokoto kowace jam'iyya ya kai ya aji tashi ya bi Baba Alu. Domin mi ya gani ya ga yadda Allah ya taimaki Baba Alu, ɗiyan da ba ɗiyan kowa ba tun 2007. Allah ya taimaki Baba Alu da taimakon Allah sun ka zama maɗaukaka. Kuma ina tuna ma al'umma su tuna, su ƙara tunawa, duk wanda ya wa Baba Alu butulci, wallahi babu wanda ya tsira. Alhamdulillah, wani taimako na daga Allah. Duk mutum ya zan karimi mai jinƙan al'umma, wallahi in ka ce kai faɗa da shi bane ya ci ka. Baba Alu 2007 zuwa 2015, duk ɗiyan da ba ɗiyan kowa ba suna son hukuma wata tsaya jihar Sokoto ana bugun gaba da su. Sun ka dawo suka zan butulun Allah. Wasu zan iya ɗan tuno muku, amma ba zan faɗi sunan kowa ba, da wasu abubuwa da suka gudana. Aka yi ta butulci, aka yi ta butulci, wasu sun rasu, Allah ya gafarta musu. Akwai wasu waɗanda annan yanzu raye kuma ya siyasa tattai da su, ina suke? Sun zan tarihi. Akwai wasu jihohi ma na wasu jihohi waɗanda sun kai jaya da Baba Alu, ganin suna cikin dama ta sama ta ƙarshe, yau Allah ya maishe su su Allah ƙasa. Sun dawo suna takara da yaran da a ƙanana waɗanda sun ka ɗauka ƙanana gare su, yau su suka bi kujerarsu. Taimakon Allah na wannan. Duk abin da Allah kai yawa Baba Alu. Mai girma gwamna ya inganta jihar Sokoto, ya taimaki al'ummar Sokoto, ya raya jihar Sokoto, ya gyara masallatan juma'a, ya gyara miya abubuwa ba su koli sahuwa. Akwai titin da zaka bi ka isko Dunlop kila sai kwana ya ɗauke ka. Akwai inda zaka zo ga gidajen ruwa, masu complain sun so haƙe da ruwa, Allah ya kunyata su. Sai wasu abubuwa da ka ta gudana waɗanda mai girma gwamna ya inganta. Yau in ka diba tasha Alu tun wanda mai girma gwamna ya zo ta mutu, ga motoci nan sabbi suna ta yawo. In ka diba ga agwagwa da buje nan Sokoto yau masu aiki da hasken rana. Ga mahi yawa abin da ka faruwa yanzu, in ka kula, Allah ya isan ma Baba Alu. 2021 mun je Abuja, aka so a yi muna kwacin jam'iyya. Ina cikin waɗanda mun kai hitina da tashin hankali sakatariya APC. Cikin taimakon Allah, Baba Alu na zaune da duk mukarraban da a Sokoto, muna da har minista ga lokacin. Aka so a ci amanar mu a yi muna ƙwace, Allah ya ba mu rinjaye, Isa Sadiq a ce da ya samu nasara. Aka dawo aka so a yi muna murkusu kala-kala.
Allah ya taimake mu, yau Ahmadu Alu shine a gwamna. Waɗanda sun kai wannan jaya, akwai har gwamna guda daga ciki wanda ya zo buɗa ma Ahmadu Alu aiki. Ai wannan taimakon Allah ne. Sannan yanzu ga su sun ɗauko jam'iyyar ADC. Kuma jam'iyyar ADC ga in ka shiga Twitter za ka ga sunayen shugabannin jihohi, za ka ga wani something Honorable ko Umar Faruk, wanda a siyasance kila yana ganin taimakon Allah da addu'a Allah ya sa da bayan Allah ka yi musu ya sa jam'iyyar ma ba ta hannunsu, ba su ga PDP, ba su ga ADC.